أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu masu daraja, masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Ƙamshin Aljanna, wanda muke magana akan ziyarori na a'immatu Ahlul Bait ko kuma na ma'asumai alaihimussalam, musamman ma ziyara ta Imam Hussein alaihissalam, wanda a baya mun yi wato bayanai akan ita wannan ziyara da kuma irin mahimmanci da take da ita da shi, da kuma wato tasiri na ita wannan ziyara, da kuma tasiri da tawassuli da addu'a wato ainihin bayan ita wato ainihin ziyara ɗin. To, a nan, ko kuma in ce a zaman da muka zo yau, za mu yi magana ne akan wato ainihin wasu daga cikin ma'anoni na ita wannan ziyara ɗin. Wato muna da ma'anoni kala biyu. Muna da ma'anoni gama gari da muke so mu yi magana a kansu, wanda za mu iya ɗaukar wasu darussa a cikinsu. Sannan kuma muna da wasu ma'anoni waɗanda suke keɓantattu ne, wato zai zamanto mun nuna, wato mun yi ishara zuwa ga guri ko wata ibara, sannan mu yi bayaninta yanda wato ainihin ya kamata. To amma kafin mu zo ga wato ainihin ma'anonin na wato keɓantattu, ko kuma mu bi ta daki-daki mu bayaninta ita ziyara Ashura, to muna so mu yi ishara zuwa ga wasu ma'anoni ɗin kamar yadda muka faɗa na gama gari. Na farko, a cikin ziyara Ashura za mu ci karo da kalma mafi yawanci wadda ake farawa da ita, wato kalma ta sallama: "Assalamu alaika ya Aba Abdullah." Wato to ita sallama ɗin nan za mu zo insha Allahu daga baya mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kansu, cewa me take nufi, menene sallama. A nan idan muka duba zuwa ga sallama, za mu ga wani mabuɗi ne na so da ƙauna. Idan kana son mutum, kana ƙaunar shi, ka haɗu da shi, abin da za ka fara yi masa saboda nuna wannan ƙauna shine sallama, musamman ma kuma Manzo sallallahu alaihi wa alihi da kuma a'immatu Ahlul Baiti alaihimussalam. Saboda haka wannan sallama tana yin nuni ne zuwa ga me? Zuwa ga ƙauna. Kuma wannan kana nuna Imam Hussein alaihi salam ƙauna ne a wato keɓantacciya zuwa gare shi, salamullahi alaihi. To muna da nau'o'in sallama daban-daban a addini da kuma nau'o'in sallama daban-daban waɗanda ake wa Imam Hussein alaihi salam da waɗanda suka yi shahada tare da shi. To saboda haka da yawa za mu ga ita ziyarar Ashura ɗin tana farawa ne da sallama, sannan kuma tana ƙarewa da sallama. Tana farawa da sallama, sannan kuma ta ƙare da sallama.
Saboda haka kaga a nan za mu ga cewa sallama tana mana nuni ne zuwa ga wato wani ainihin ƙauna mai zurfi da muke yi wa Imam alaihi salam, wanda shi maziyarcin Imam Hussein yake yi masa a lokacin da ya je ziyara zuwa ga wato ainihin makwancinsa mai tsarki. Sai magana ta biyu, a cikin ziyara Ashura za mu ga akwai nuna takaici, nuna takaicin da kuma nuna munin abin da ya faru dangane da Imam Hussein alaihi salam. Nan muna da sallama, sannan muna da nuni zuwa ga ainihin nuna damuwa da kuma takaicin abin da ya samu Imam Hussein alaihi salam. Saboda shi ita wannan waƙi'a ko kuma wannan haditha ta Karbala, wato kalmomi ba sa iya bayanin haƙiƙanin me ya faru a Ashura. Sannan kalmomin halau da aka yi amfani da su wajen bayanin me ya faru a Ashura, zuciyoyi kuma ko ƙwaƙwale, to ba kowanne ne suke ɗaukar wato ainihin haƙiƙanin wannan al'amari da ya faru ba. Saboda abu ne wanda ya faru mai girma, wanda yake babu irin shi a cikin wannan tarihi namu na wannan al'umma. Saboda in muka duba za mu ga girman wanda wato ainihin aka shahadantar ɗin, wanda insha Allahu duk za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani. Wanda haƙiƙatan wanda dukkanin waɗanda suke wato hatta waɗanda ba ma'abuta wannan al'ummar ba a wancan lokacin da a yanzu suna mamakin girman abin da ya faru ga Imam Hussein. Haƙiƙatan Imam Hussein alaihi salam a ɗan gidan Sayyida Zahra da Imam Ali. Sayyida Zahra 'yar gidan Manzon Allah. Imam Husaini ɗaya daga cikin shugabannin aljanna. Sayyida shababi ahlil janna. Alhassan wal Husain sayyida shababi ahlil janna. Shugaba ne na aljanna wanda duk wani mumini musulmi fatan shi shine ya shiga aljanna. Baya da wani buri wanda ya wuce ya shiga aljanna, wanda kuma idan ya je aljannan nan zai samu a shugaban shi a cikin aljanna, to akwai Imam Hussein a ciki. To amma ya za a yi ita wannan al'umma ɗin ya zamanto cewa ta kashe Imam Hussein alaihi salam? Ya za a yi a ce wanda yake fata da burin ya je ya shiga aljanna, ya je ya iske Imam Hussein a matsayin shugaban shi a aljanna, amma kuma ga shi nan shi kuma zai shahadantar da Imam Hussein? To shi yasa wannan musiba ta girmama hakikata, musamman idan muka kalli a matsayin shi Imam Hussein alaihi salam. To wannan dai wani abu ne wanda sai ranar alkiyama za mu iya fahimtar girman al'amarin da ya faru ga Imam Hussein alaihi salam. Shi yasa a cikin ziyara akwai abin da yake zuwa cewa muke karantawa cewa alhamdulillah alladhi ko kuma akrama maqamaka wa akramani bi ma'rifatika. Akrama maqamak, wato a nan za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama matsayi na Imam Hussein alaihi salam da me? Da wannan matsayi na shahada, wanda babu wani wanda ya taɓa samun wannan matsayi a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na shahada irin wannan, irin Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka idan muka duba girman ita wannan waƙi'a, za mu ga cewa haƙiƙa al'amari ne guda wanda bai maimaitu ba a wannan duniya, ba kuma zai maimaitu ba irin shi kwabo da kwabo, komi da komi. Ka samu mutum mafi daraja a duniya a wannan lokaci, da 'ya'yansa mafiya daraja, Da ma'abutansa, sahabbansa mafiya daraja a wannan lokaci, ya zamanto cewa kuma domin tseratar da shi wannan addini na musulunci, amma kuma musulman ko kuma waɗanda ake kira musulmi suka kira kansu musulmai suka zo suka yi wannan aiki aika-aika na wato ainihin shahadantar da shi, wanda a daidai wannan lokacin shine wato idan muka ɗauki wato ainihin istilahi misali na falsafa, mu ce ra'su alamil wujud, wato shine kai na duniyar samuwa a daidai wannan lokaci, wato shugaba mafi girman wanda yake a cikin wannan alamul wujud, ko mu ce istilahi na falsafa ko irfani a daidai wannan lokaci. Ga nasaba ta wato jasadiyya zuwa ga manzon Allah wadda yake ɗauke da ita, ga kuma nasaba wadda take ainihin ruhiyya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wato wanda ya shahadantar da Imam Hussein alaihi salam a daidai wannan lokaci, idan ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, to shi zai shahadantar da shi, ya samai da wannan shara'id ɗin da sharuɗan da Imam Hussein ya kasance a kai. To in manzan Allah ne ya samu a waɗannan sharuɗan, to zai ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma wannan ba abun mamaki ba ne ba, tunda ai muna da labarin a cikin tarihi yunƙuri na ganin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a wasu lokuta na rayuwarsa, musamman a wajejen ƙarshe-ƙarshe, wanda mun sani cewa an tafi yaƙi, ana ta waɗanda suke so su yi wannan abun suna cikin al'ummar musulmi, sawa'un menene waye ya sa su, menene hujjarsu, meye dalilin su, wannan wani abu ne daban, amma dai suna cikin al'ummar musulmi, suna sallah tare da su, suna komi tare da su, har ma gashi sun tafi yaƙi tare da su. Aka je ba a samu dama ba, aka dawo ana so kafin dai ma'aiki ya shiga Madina to an gama da shi. To ga wannan ba abun mamaki ba ne ba, wanda ya shahadantar da Imam Hussein alaihi salam, haka nan in ya samu ma'aiki ma, tun da shi ma ma'aikin an yi yunƙuri din, kawai dai Allah ne a wannan lokaci bai ba da dama ba. To za ka iya cewa wanda ya shahadantar da Imam Hussein alaihi salam ranar Ashura ya yi daidai ne da kamar ya shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, saboda babu bai ɓuya ba ai kowa, dukkanin waɗanda suka halarci wannan waƙi'a ta Ashura to sun san cewa wane ne Hussein, mecece nasabar shi, menene matsayin shi a addini. In ma wani bai sani ba ko an ruɗe shi ko an gaya masa wata magana ta daban, to ma'aiki Imam Hussein ya tunatar da shi a wannan fili na Ashura, ya tunatar da shi ya matsayinsa, wane ne shi. To dukka ballantana kuma ba mu ce duka ba, mafi yawancin waɗanda suka zo wannan sun san wane ne Hussein, sun san kuma menene matsayinsa, amma kuma a haka suka aikata abin da suka aikata. In ka cire Hurru da wato ainihin rundunarsa wanda ya sani ɗin ya zo aka sa shi, amma bai yi tsammanin abin zai kai zuwa ga haka ba. Daga baya ya ga cewa dai shi ne aka turo ya fara tsaida Imam Hussein alaihi salam. Daga baya kuma ya zo ya tuba a wurin Imam Hussein, kuma Imam Hussein ya karɓa, ya yadda da shi, ya sanya shi, kuma ya ce zai yi yaƙi a ƙarƙashin shi har ya yi shahada. Haka kuma Hurru ya, saboda shi ne kaɗai abin da zai iya a daidai wannan rana ya yarda wa kansa cewa ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala akan niyya da yunƙuri da ya yi na ya taimaka da ya tsaye da Imam Hussein a wannan fili har an zo gashi yanzu za a shahadantar da shi. To yanzu shi bayan shahadar Imam Hussein ya zai tsinci kanshi?
Ko da ya tuba, misali muƙaddara ya tuba, Imam Hussein ya karɓi tuban shi, ya ce to misali yanzu ka bi cikin sahara ka kama hanya ka tafi. Imam Hussein da gaske ya karɓi tuban shi, amma yaya ne zai yi shi akan kanshi kada ya je zuciyarsa ta wato ainihin ɓaci bayan shahadar Imam Hussein, ya kasa gafartawa kanshi, ya yi rayuwa wadda take mafi munin rayuwa bayan Imam Hussein? Sai ya ga cewa to ya yi amfani da wannan dama ya yi shahada a ƙarƙashin Imam Hussein alaihi salam. To abin da ya kawo wannan shine dukkanin waɗanda suka zo ko kusan gaba ɗayansu sun san wane ne Imam Hussein. Tunda wannan Hurru ai ba wai da bai san Imam Hussein ba ne ba, ya zo ya tare shi a wannan guri ya hana shi ya yi gaba ko ya yi baya. Ya sani. Shi ya sa ma lokacin da ya tashi zai tuba, ai ba wani ne ya zo ya ce mai wannan fa Husaini ne ba, a'a, dama ya sani shi da kanshi. Kuma Allah subhanahu wataala ya jefa haske a cikin ran shi, a cikin zuciyar shi, ya zo ya zamanto cewa ya faɗa wa Imam Hussein kalmomin da ya faɗa masa na tuba da waye da sauransu. To a nan kaga idan muka duba za mu ga cewa ana faɗa ne da mafificin halitta a daidai wannan lokaci. Saboda haka kowa ne mafificin halitta za a yi wannan da shi, kamar yadda muka gani akan abin da ya faru ga misali wanda ya shahadantar da Imam Ali alaihi salam. Ka gani? Hakanan wanda wato ya zuba wa Imam Hassan alaihi salam guba wanda ta shahadantar da shi, to shi ma duk dai kowane ne zai masa wannan abun a daidai wannan lokaci ɗin. To in muka je zuwa ga nukuta ta uku, abu na uku shine za mu ga cewa al'amura na tarihi waɗanda suke marasa daɗin ji suna da alaƙa da juna ne. Saboda idan muka duba zuwa ga abin da ake cewa as-sunanul ilahiyya, abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala, sunnoni ne na Allah, kamar yadda ayoyi da dama suka yi magana akan sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Wato sunnoni dai waɗanda dama sun riga suna gabata a zaman muna da suka kasance a baya, waɗanda kuma wannan sunnoni na Allah ba za ka same su suna wato ainihin masu canjawa ba, ko ka samu canji a cikin sunnoni na Allah, haka suke. Misali za mu ga Allah ya yi halitta, halitta ɗin nan tana da alaƙa da rayuwa, rayuwa ɗin nan tana da alaƙa da mutuwa, mutuwa tana da alaƙa da rayuwa. Hakanan wannan duniya tana da alaƙa da wato ainihin duniyar gobe, wato ƙiyama kenan. Dukkaninsu abubuwa ne mabambanta mabambanta, amma kowanne yana da alaƙa da kowanne. To haka sunnoni na tarihi marasa daɗin ji ko ma hatta masu daɗin ji ɗin zai zamanto suna da alaƙa da juna. To wannan dai insha Allah wani abu ne wanda za mu yi magana a kan shi a zama na gaba, mu ji mene ne yake ɗauke da shi a cikin waɗannan abubuwa da muke jerowa na ma'anoni na gama gari na ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka anan za mu ɗan dakata, sai mun haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.